Zan yi magana ne akan yadda za ka saida komi a kuma farashin da kake so, kowane iri ne, idan mutum ya zo wurinka siyan abu. Akwai mutane da dama iri-iri, kowa yana yin irin nashi kasuwancin, musamman idan ka zo ƙasar Hausa, kasuwanci yana da wahala. Mafi akasari Hausawan mu ‘yan kasuwa suna sa suna ne a kaya, saboda me? Mutanen mu suna yawan yin ciniki. Idan farashin abunka, misali wannan kana saida shi ₦10,000 ne, to dole ka ce musu 15,000, saboda wani, musamman mata, suna zuwa zaftare wannan 5,000 ɗin za su yi nan take. To amma me, ta ya za a yi ka magance irin wannan matsalar, musamman idan kana da wani abu muhimmi wanda kake so ka siyar da shi a farashin ka da kake so? Akwai hanya mafi sauƙi, ko kuma in ce dubara, wanda za ka yi amfani da shi wurin ka siyar da komi a farashin da kake so kuma a yadda kake son shi ka siyar, ba tare da mutum ya taya maka ba. Wannan hanya da za ka samu ka saida duk abin da kake so mafi sauƙi shi ne, yanzu a ƙaddara waɗannan abubuwa guda uku, na ɗaya, na biyu, na uku, kowanne farashin shi daban-daban, amma me, kai kana so ka saida wannan na ukun ne, shi ne target ɗinka na 20,000 kenan. To sai aka ce wannan 10,000 ƙarami, wannan kuma 30,000. Idan mutum ya zo zai siya kayanka, misali ka ɓoye su, sai mutum ya zo ya ce a ba shi kaya, sai ka ce mai to shikenan, ina da shi. Sai ka ɗauko wannan mai tsadan, shi za ka fara ɗaukowa na 30,000, sai ka ba shi. Yana gani zai ce, "Kai, wannan abun ya yi kyau, ya burge ni wallahi, nawa kuma?" Sai ka ce mai 30,000. Ce, "Inna lillahi, gaskiya ba zan iya siyan shi 30 ba, ya min tsada, kai gaskiya ba zan iya siya ba, ka ɗan rage min mana." Sai ka ce wallahi farashin shi kenan. Ana cikin haka sai ka ce, ah, to in baka mai sauƙi mana. Kana faɗan haka sai ce, ah, to mu gani, zai so ya gani. To wannan in ka tashi ɗaukowa, to kar ka ɗauko wanda kake so ka siyar ɗin, sai ka ɗauko mai arhan, sai ka ce ga wannan. Sai yana ɗagawa sai ce, "Kai, wannan ai bai kai wancan ba." Sai ka ce wannan ai 10,000 ne. Ce, "Kai, gaskiya wannan bai kai wancan ba farashin shi, ni gaskiya wannan bai mun ba. Ta ya za a ce wannan 10,000 fa, gaskiya ya arha da yawa gaskiya, kuma ka ga bai kai wancan kyau ba, bai kai wancan quality ba." Sai ka ce, ah, to shikenan, ni na ma san dabaran da zan maka, kawai ga wannan ka bani shi, shi 20,000 ne, zai maka, ya fi wannan amma bai kai wannan ba, zai maka. To ina tabbatar maka in ka bashi option na ukun nan, wallahi ba zai taya ba, ba zai taya ba. Kana ce mai ₦20,000 ne, zai ce ya karɓe shi. Saboda me? An gwada mai mai yawa ya yi rejecting, an gwada mai kuɗi ɗan kaɗan ya yi rejecting. A kaso na uku da wuya ya yi rejecting, da wuya ya taya, ko ya taya ma ba zai kafe ba. Yana tayawa ka ce, kai, ai farashin kenan, ka ga wancan ya ɗan fi tsada, da ma a shi ne da na rage maka, amma wannan, to tabbas sai ya sallama, ba zai rage ba wannan. To wannan shi ne dabaran, kuma shi yana daga cikin amfanin ka samu kaya kala-kala kenan, ta yadda za ka dinga wayau kana juya wa mutane. Ka san yanzu shi kasuwanci sai da wayau, sai da dabara, sai kana wa mutane dabara, musamman Hausawan mu. So duk wanda yake so business ɗin shi ya inganta, musamman wanda suke a online, sai sun koyi abubuwa da dama wanda ya shafi kasuwanci, wanda zai canza musu tunani. Ga duk wanda ke son videos ɗina wanda zan dinga bayarwa tips akan kasuwanci, business online, da kuma business da ya shafi kasuwanci haka, da kuma videos da suka shafi tafiye-tafiye, zai iya bibiya na a shafina na YouTube, Be With Harande, ya danna min subscribe, ya kuma ci gaba da bibiya na a shafina na Instagram, Facebook da Twitter gaba ɗaya, Ibrahim Yahaya Harande. Na gode.